Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV.
To yi kenan. Kai, ayo.
Rangila, na ga dai kamar alamun kana cikin wani tashin hankali.
Kai baba na tijiya, za ka min irin wannan tambayar dan Allah da Annabi? Ga shi abu a fili kana ganin sa, baka ji an ce labarin zuciya tambaye fuska ba? Tashin hankalin man nake cikin mai citta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sanyi, wannan sanyi. Kai, riguna biyar na sa, na bi su da rigan sanyi kuma, amma har yanzu sanyin da nake ji. Wayo Allah.
To Rangila. Kai Rangila kenan. Amma kuma sai na ga kaman ga shayin ka nan kana sha. To me ka rasa ba ga shayin ka nan kana sambada ba?
Ah, wani shayi kuma baba ta tijo, wani shayi kuma? Eh, mutum ya dawo kamar jariri. Ruwa ma sai dai ya sha mai ɗumi. Haba dan Allah da Annabi, mutum ya dawo kamar jariri sai dai ya sha mai ɗumi. Wallahi na cikin waƙiya, wallahi na fuskantar waƙiya. Wani irin ya ce wani ba wani wallahi na fuskantar waƙiya a waye. Wallahi ruwan ɗumi nake sha. Yanzu ka ga mutum ya dawo kamar yana cikin magana ba, ba kai saka fita ba. Da kai da kanka za ka yi wa kanka kullen gida. Ka gani? Ga shi kuma na sa wurin riguna shida na sa. Da riguna ne wanda aka saba yi sawa yau da kullum, sai kuma na bi su da rigar sanyi. Amma duk da haka sanyi nake ji, gashi na ta sambalar ruwan ɗumi, amma har yanzu ban ji wani sauƙi ba. Wallahi tallahi ana rayuwa gaskiya wannan sanyin. Ba wani ji wannan sanyin gaskiya wannan sanyin. Ba wani ji wannan sanyin.
Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.